أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan lokaci da kuma wannan rana wacce muke kawo muku wannan shiri mai albarka na Gaskiya Dokin Ƙarfe, wanda muke gabatar muku da shi tare da Malam Mustapha Muhammad. Akramakallah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri mai albarka.
To insha Allah masu kallon mu, kafin mu shiga cikin shiri din, insha Allah za mu ɗan je, sai ku dakace mu, za mu je mu dawo da mu fara shiri din insha Allah.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
Yan uwa, barkanmu da sake dawowa cikin shirin, inda insha Allahu yanzu ba da jimawa ba za mu fara kawo muku shiri. Kamar yadda na san insha Allahu masu bibiyar wannan shiri ba su manta ba, satin da ya gabata malam ya yi mana bayani akan ita ma'anar wato abin da ya shafi tanzili da ta'awili a cikin wannan hadisi da muka daɗe muna magana akan shi, wanda kuma malam ya yi ƙoƙari wancan sati domin bayyana cewa munafukai a lokacin ma'aiki da kuma munafukai a lokacin Imam Ali alaihi salam, da kuma yadda sifofinsu suke, da kuma yadda Imam Ali alaihi salam ya yi mu'amala da su. To insha Allahu a wannan sati ɗin ma muna ɗauke da wato ci gaba da shi wannan abin da muka fara satin da ya gabata tare da shi malam. Saboda haka insha Allah yanzu zan miƙa ku zuwa ga malam. Na'am, akramakallah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين. Yan uwa masu saurare, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda muka tsaya a satin da ya gabata wurin ƙoƙarin bayani dangane da wannan al'amari na Amirul Mu'minin Ali alaihi salam, wanda ya fito daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na cewa Ali zai yaƙi akan tawilin Alƙur'ani kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yaƙi mutane a lokacinsa na cewa akan su yi imani ko su yadda da saukar Alƙur'ani mai tsarki. Shine cewa a tsawon lokaci mun daɗe muna bayani kan cewa akwai mutane waɗanda suka taka rawa a cikin wannan addini ɗin wurin ƙoƙarin sai sun ga bayan wannan addini ɗin kafin su shigo cikin musulunci. Allah subhanahu wa ta'ala bai ba su wannan dama ɗin ba, ba su iya samun wannan natija na ganin bayan wannan addini mai girman sha'ani wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo mana da shi ba. Bayan haka kuma waɗannan mutanen an zo addinin musulunci bayan ya ci waɗannan yankuna da suke rayuwa a ciki, sun zo sun anshi musulunci kamar yadda Amirul Mu'minin Ali alaihi salam muka karanta a baya a cikin Nahjul Balaga, yake cewa musamman Banu Umayya wannan sun anshi musulunci ne, ko dai sun anshi musulunci saboda suna da wani kwaɗayi, kwaɗayin da suke son su cimma wasu haduffa a kansu, ko kuma sun karɓi musulunci ne akan suna ƙin wannan musuluncin, amma dai saboda babu yadda za su yi, saboda suna tsoron asarar wuyayukansu, shi yasa sai suka yadda suka anshi wannan musulunci din. Kuma wannan baya nuna cewa addininmu na musulunci addini ne wanda yake amfani bisa jabir ko ya ɗoru a bisa tafiya ta tilasta mutum ya karɓi abin da bai tashi ba. Amma idan muka yi la'akari da irin rawar da Banu Umayya suka taka duka cikin wannan addini din kafin Wannan tabbata addini, wato kamin fatahu Makka da kuma bayan fatahu Makkata, za mu ga cewa waɗannan mutanen sun yi iyakai yin su wurin ganin sun ragargaza wannan addini din ko su kashe manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Tun suna wajen addini.
Tun suna wajen addinin da kuma shigowarsu ɗin, ai sun ta ƙoƙarin su yi ta'addanci kan manzon Allah, su yi tarar ɗin shi a ta'abirinmu na wannan zamani ɗin, su tada su sanya mashi wasu abubuwa domin su ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam sun kashe shi ko ya bar duniya. Waɗannan mutanen sun yi iyaka ƙoƙarin su, musamman a bayan Gadir, wanda daga manzon Allah ya taho daga Makka zuwa Madina bayan huɗubar shi ta tabbatar da Imam Ali alaihi salam. Sun yi iyaka yin su, waɗannan mutanen da ke cikin wannan fati ɗin, da ke cikin wannan jam'iyya ɗin, su ga an kashe manzon Allah a bisa wannan hanya ɗin. Ba su iya samu ba ta wannan dama.
Na'am.
Bayan haka kuma sai suka taho suka shigo wannan addini ɗin tare da wani tsari, wanda wannan tsarin shi zai iya ba su dama tsawon lokaci su iya aiwatar da nasu tsarin, wanda za su iya shigowa cikin addinin nan su yi mishi illa da dukkan ma'ana ta illa, Malam Anas. Da yawan mutane, kila idan muka tambaya ko kuma mutane suka aza kansu a bisa adalci, idan aka yi maka tambaya shine cewa ko da mu aje ɓangare na addini, shine cewa yau wani mutum ne ya zo ya kafa wani abu ko kuma yake wani gini. A wannan gini ɗin gashi ya kawo ƙarshe na wannan gini ɗin, amma akwai wasu ayyuka waɗanda ya tabbatar da bai ida kammala su ba. Zai yi ma hankali zai iya kama cewa mutumin nan ya tafi ya bar ginin nan ba tare da ya kawo wani mutum wanda zai kula mishi da wannan gini ɗin domin a ida wannan tafiya ɗin ba?
Mm.
Ba zai yiwu ba.
Gaskiya ne.
Hankali ba zai kama cewa mutumin nan zai tafi ya bar wannan al'amari haka ba,
Mm. Musamman gini kuma na al'umma.
musamman gini na al'umma.
Mm. Mm. Mm.
To haka dabbobi suke, musamman mutumin da ya je ya kai su kiwo ya fito da su, yana tafiya bisa hanyar zuwa garke inda za a rufe su ake kiwon su, sai kasance ya shigo gari ko ya shigo zuwa inda wannan garken yake, amma bai ida karasa zuwa garken nan ba. Ai kaga ba zai saki dabbobin nan ba su tafi zuwa garke.
Mm. Mm.
Yana da buƙatar samun waɗannan dabbobi da wani mutum wanda zai iya tura su zuwa wannan garke ɗin, ƙila ya maida marfi ya rufe. To yaya za a yi wannan addini ɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kiyaye waɗannan mutanen, iyaka kiyawa ya fito da su daga ɓata na jahiliya, ya zo ya kawo su cikin wannan addini ɗin, wanda kuma har zuwa lokacin da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zai bar duniya, waɗannan mutanen suna ta shigowa addini ba tare da ma sun fahimci mai addinin yake magana ba. Ga su tare da ma'aiki, wasu sun yi nisa da ma'aiki, wasu kuma suna ma tare da shi, amma ba su gama fahimtar menene wannan saƙon yake magana ba.
Na'am.
To ba zai taɓa yiwuwa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ba wannan al'ummar haka nan ba. Sannan na biyu shine cewa waɗannan munafukan da suka yi rayuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a zamanin shi, hankali ba zai taɓa kama cewa a lokacin da suka takura manzon Allah, suka nemi su kashe manzon Allah, su lalata wannan addinin, hankali ba zai kama cewa bayan wafatin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam kuma za su zura ido su ƙyale wannan addinin ya ci gashin kanshi.
Ƙwarai kuwa. Mm. Tunda ba mutuwa suka yi ba, suna nan.
Tunda ba mutuwa suka yi ba, suna nan, sannan kuma sun tabbatar da zuri'arsu a bisa wannan tsari din.
Mm. Mm. Mm.
Kamar yadda muka ga zuri'ar Banu Umayya ta gina 'ya'ya da jikoki da tattaɓa kunni, in ji Bahaushe, a bisa wannan muguwar gaba da adawa da gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da wannan addini namu na musulunci.
Ƙwarai. Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Malam Anas, idan muka tafi a kan wannan tafiya din, shine cewa na lura da abubuwa waɗanda suka faru a cikin wannan addini din tsawon lokaci na waɗannan mutanen da dukkan juhudinsu na ganin sun ga bayan wannan addini din, sun shigo sun kuma tsara ajandoji ɗaya bayan ɗaya, wanda kuma har sai da suka kai mu wannan ajandodin.
Mm. Mm. Mhm.
Wannan abu da ban mamaki, wannan insha Allahul azim idan Allah ya ara mana rayuwa da lafiya za mu kawo kan waɗannan maganganu ɗin na su waɗannan mutane ɗin.
Mm. Na'am. Na'am.
Idan muka tafi dangane da shi waɗannan mutane ɗin, za mu ga cewa Tabbas waɗannan mutane da ake kira Banu Umayya ba sun shigo wannan addinin ba ne da yaƙinin cewa wannan shine addinin gaskiya. Ba haka ba ne. Waɗannan mutanen sun shigo ne domin su nemi mulki, su ragargaza wannan tafiya ta manzan Allah, su aza mutane bisa al'adunsu na gargajiya, a maida su bisa bautar gumaka da kuma salladuwa bisa al'ummar duniya akan wannan tafiya ta manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Bayan da suka ga ya ci ƙasashe da yaƙi, ya kuma musamman Jaziratul Arab, ya tabbatar da wannan addini, ya shimfiɗa wannan adalci ne, bari su shigo ta wasu fuskoki kamar yadda muka fara bayani a satin da ya gabata. Wannan akwai wannan magana ɗin ta cewa su waɗannan mutanen ba sun karɓi wannan addini ba ne iyaka karɓa, ba daga malaman Shi'a ba ne, a'a, hatta malaman suna sun tafi kan cewa Banu Umayya ba mutanen arziki ba ne, ba mutane ba ne da suka shigo wannan addinin da niyyar za su yi addini din na gaskiya.
za su yi addini
Kai balma ba su yadda da addinin ba, shi yasa suka shigo da abubuwan da suka ga dama. A cikin wannan littafi na Alama Alayili, Abdullah Alayili, mai suna Al-Imam Husaini alaihi salam, da yake ba ya rubuta ba, wannan tarihin Husaini ne da kuma wanda shi wannan Abdullahi Alayili shi ya nemi rubutun littafi din. A cikin wannan littafi din, a shafi na 30, wannan bawan Allah ya fara magana da cewa laisu, wato su Banu Umayya, ya ku al'umma musulmi, ku sani cewa ba mutane ba ne wanda suka shigo wannan addinin da cewa sun shigo sun karɓe shi a matsayin addinin gaskiya. Yake cewa kai ba ma haka ba, su sun shigo ne domin su kalubalanci Allah subhanahu wataala da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Yake cewa walaisu bi ahli sabiqati, su Banu Umayya kenan, fil islami, wala ayadi lahum ma'arufatun siwal al-muzaharati diddallahi wa rasuli.
Rasuli.
Wannan bawan Allah yake cewa ku sani ya ku al'umma musulmi cewa waɗannan mutanen ba su cikin wasu mutane waɗanda suka shigo addinin nan daga farko, sannan ba su da wata martaba, ba su da wani matsayi, ba su da wani ɗaukaka ko wani abu da aka san su da shi a cikin wannan addinin.
Addini.
Babu wani abu da aka san waɗannan mutanen da shi illa iyaka su fito su ƙalubalanci Allah subhanahu wata'ala da manzon Allah.
Wannan malam littafin sunna ne?
Littafin sunna ne, Abdullahi Alayali. Sai su fito su ƙalubalanci Allah subhanahu wata'ala da manzon Allah.
Manzo.
Abinda kawai kawo su cikin addini.
Abinda aka san su da shi kenan.
Abinda kawai aka san su da shi kenan.
Amma yau ga su sun zama su ne riƙon addini yana hannunsu.
Allah subhanahu wa ta'ala zai ce kaza, su kuma su fito su ce kaza, abinda suka ga dama. Yake cewa wannan bawan Allah shi Malam Ala'ili ya ci gaba a cikin shafi na 31, yake cewa alhizbul umawi kada linnabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam walidda'awatihi. Wannan fati, jam'iyya ta Banu Umayya, fati ne wanda ya daɗe yana makida, yana kaidi ga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam da kiran ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi sallam. Me yasa kace haka? Yake cewa wa qad arafna kaifa aslama za'imul umawi Abu Sufyan. Yace wa arafna kaifa lam yabqi lil umawiyyin ayyu maqamin i'tibariyyin fi muhit al-islam alladhi kana zuhuruhu fawzan wa ghalabatan lil hashimiyyin. Yake cewa ya ku al'umma musulmi, ku sani cewa akwai wani fati ko wata jam'iyya wacce take ta Banu Umayya ce, wacce take ƙalubalanta Allah da manzon Allah. Yake cewa mun san ta yaya shugaba na wannan fati ɗin na Banu Umayya ya karɓi addinin musulunci.
Ƙwarai kuwa.
Abu Sufyan yake nufi.
Sufyan.
Ta yaya karɓi addinin musulunci? Yake cewa sannan mun sani ta yaya Banu Umayya suka rasa kowane irin matsayi wanda yake matsayi ne wanda zai zama mu'tabari a cikin addinin nan na musulunci. Ta yaya suka rasa waɗannan matsayi ɗin?
Mhm.
Ya ce duka wannan tarihi ya iya kiyaye mana.
Yeah. Mhm.
Al'ummar musulmi, ku bi tarihi mu fahimci me ya faru a cikin addinin mu.
Mm. Mm. Na'am.
Yake cewa wannan addinin wanda ya kasance bayyana wannan addini ɗin ya kasance nasara ne da kuma galaba na Banu Hashim.
Mhm.
Wato salladuwar wannan addinin musulunci ga wancan gida ɗin wanda yake ƙalubalanta Allah subhanahu wata'ala da manzan Allah.
Mm.
Yake cewa to yayin da waɗannan mutanen suka fahimci sun rasa duk wani matsayi a cikin wannan garin na Makka da yankin Larabawa, sun rasa komi, to sai suka bullo da wata makida daban bayan sun shigo wannan addini din, tunda yanzu babu yadda za su yi.
Mm. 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 Na'am.
Ko?
Mm.
Don haka dole su anshi wannan addini din. To yanzu bari su tsara wani jadawali wanda shi zai taimaka musu na ganin bayan su rusa wannan addini din.
Mm.
Allama Layili ya ci gaba da cewa fa'amilu fi dhillid dini ala tamhid li anfusihim wal istithari bis sulta.
Mhm. Mhm.
Waɗannan mutanen da suka fahimci haka, Bala Anas,
Na'am.
sai suka shigo da wani aiki bayan sun karɓi sun anshi musulunci din, sai suka shigo a ƙarƙashin inuwa ta wannan addini din domin su shimfiɗa ma kansu wata shimfiɗa ta ɗaukar fansa.
Mhm. Mm. Mm. Na'am.
Amma ta yaya za su ɗauki wannan fansa ɗin?
Mhm.
Za su ɗauke shi ne ta hannun sulta, kai kansu ga shugabanci.
Mhm. Ga shugabanci, na'am.
Ma damar ba su samu kansu a cikin shugabanci ba, to ba za su iya ɗaukar wannan fansar nawa ba na abin da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo ya raba su da shi da kuma kakanninsu da aka raba su da wannan duniya ɗin.
Mm. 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 Na kakanninsu da Mm. Mm. Mm.
Kasantuwar
Lokacin da suka kasance suna yaƙan ma'aiki.
yaƙar addinin Allah subhanahu wata'ala da suka ɗauki alkawari da shi.
Mhm.
Wannan ta fuskacin wannan abin nan ɗin.
Mm.
Saboda haka haduffin waɗannan mutane munafukai ya ci gaba da shimfiɗuwa a cikin wannan addini namu na musulunci bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa sallam. Mm.
Na ganin cewa ko da ƙarfin tsiya sai sun isa zuwa ga jagoranci na al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Mm. Sallallahu alaihi wa Mm.
Wannan kuma idan muka tafi a cikin waɗannan maganganu na shugaba Ali alaihi salam, za mu ga cewa Imam Ali alaihi salam bai gushe ba face yana sanar da al'ummar musulmi irin cewa wannan mutanen ga su ga da suke.
Mm.
Don haka al'umma, ku fahimci addinin nan naku, ku fahimci waɗannan mutanen da suka kasance suna addinin nan karan tsaye da yankan baya daga manzan Allah da kuma bayan manzan Allah.
Mhm. Mm. Na'am.
Kamar yadda Ali alaihi salam a huɗu da muka karanta a satin da ya gabata yake ce ma Muawiya, mata kuntum ya Muawiya, yaushe ku Muawiya da kai da waɗanda ke tare da kai ko kasance shugabanni na al'umma, har ku jagoranci mutane?
Mm. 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 Mm, mm, mm.
Yaushe ko kasance cikin addinin?
Gaskiya ne. Mm. Gaba ɗaya ma yaushe suka shigo addinin?
Yaushe suka shigo addinin nan na musulunci?
Mhm.
Ali alaihi salam bai gushe ba yana gaya wa mutane haɗarin waɗannan mutane ɗin a ciki. Shi yasa a tafiya shi, idan muka tafi a cikin Nahjul Balaga a shafi na 600, za mu ga akwai inda Imam Ali alaihi salam yake bayyana mu al'ummar musulmi cewa wannan mutanen ba mutanen arziki ba ne, sannan mutane ne wanda suka zo domin su rusa addinin nan.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Amma mu ba hadafinmu ba ne mu yaƙi waɗannan mutanen.
Mhm.
To mun yi ƙoƙarin mu zauna da waɗannan mutanen, ko kuma mun zauna da waɗannan mutanen mu gaya musu cewa to tunda kun yi kuna raya cewa kun anshi wannan addinin, to ku zo mu tattauna.
Mhm. Mm.
Kamar yadda ya gaya Mu'awiya cewa a ƙyale mutane a baya Shi ba sai sun shigo wannan yaƙin ba, sai su fito su abin nan.
Eh. Ba sai sun shigo an yi yaƙi ba.
A cikin wannan huɗuba ɗin ta Nahjul Balaga, wannan wadda a cikin wannan littafin da nake da shi a ƙarƙashin magana rubutun da Imamu Ali ya yi na 200 a wannan bugun da nake da shi na 296,
Na'am. Da shida. Mhm.
yake cewa Imamu Ali katabahu ila ahli al-amsari yaqussu fihi ma jara bainahu wa baina ahli Siffin.
Mhm.
Imam Ali alayhi salam ya rubuta ma garuruwa ko yana ba su labarin abin da ya faru tsakanin shi da kuma mutanen Siffin, su ne Banu Umayya da waɗanda suke goyon bayansu.
Mm. Na'am, na'am. Mm. Mm. Mhm.
Daga cikin abin da yake ba da labari, Imam Ali yana cewa kana bad'u amrina annal taqaina wal qaum min ahli sham.
Mhm.
Imam Ali alayhi salam yana cewa farkon al'amarinmu da waɗannan mutanen shine zamanmu da muka yi ko haɗuwanmu da mutanen Sham,
Mhm. Mm. Mm. Na'am. Mhm.
haɗuwanmu da mutanen Sham domin tattauna.
Mhm. Na'am.
Akwai nukta mai muhimmancin gaske wadda mutane za su fahimta a cikin wannan magana ta Imam Ali.
Mhm. Na'am.
Imam Ali alaihi salam ya yi ƙoƙarin ya rarrabe wa mutane cewa waɗannan mutanen imaninsu a zahiri yake, amma a baɗini munafukai ne, ƙarya suke, ba addini suka bana.
Mm. Mm. Gaskiya. Mhm. Na'am.
Ina Ali ya faɗi wannan?
Mm.
Shugaba Ali yana cewa wa zahiru anna rabbana wahid.
Mhm.
Ya ku al'umma musulmi, ku sani cewa to a zahiri,
Mm.
a zahiri, wa zahiru, Imam Ali ya amfani da ita.
Mm. Ƙwarai kuwa, ƙwarai. Mhm.
A zahiri addinin mu, ubangijin mu ɗaya ne a zahiri, tunda sun ce sun yi imani, amma a baɗini ƙarya suke.
Mm. Mm. Tunda sun ce su ma sun yi imani. Mm. Mm. Ƙwarai da gaske.
Ya kamata mutane su fahimci wannan magana ta Imam Ali wani abu ne daban.
A baɗini wani abu ubangijinsu wani abun ne. Mm.
Shi yasa Imam Ali da ya zo sai ce mi wa zahiru anna rabbana wahid.
Mm. Mhm.
A zahiri ubangijin mu ɗaya ne, amma a baɗini ba haka ba ne.
Mhm. Mm.
Wannan wawul ataf ce yake cewa wa zahiru wa nabiyyana wahidun.
Mm. Mm. Mhm. Na'am.
Kuma a zahiri annabi mu ɗaya ne a zahiri.
Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Ya ce wannan wawun ɗin duk sanda ta zo mutane su ɗauke ta a matsayin waccan wa zahiru ɗin da Imam Ali alaihi salam ya amfani da ita.
Mm. Duka. Mm. Na'am.
Yake cewa wa zahiru anna rabbana wahidun wa nabiyyina wahidun wa da'watana fil islami wahidatun.
Mm. Mhm.
A zahiri kiranmu da muke a cikin wannan addinin na musulunci a zahiri ɗaya ne, amma a baɗini ba ɗaya ba ne.
Mm. Mm. Mhm.
Ya ce la nastaziduhum fil imani billahi wa tasdiqi bi rasulihi sallallahu alaihi wa alihi.
Mm.
Inda nan wasu jahilai mafi yawan wahabiyawa suke ɗauka shi ne suke na magana cewa ai Imam Ali ma ya ce, wato abin da zai nuna maka tunda mu ba za mu iya ƙarar da su komi ba a cikin imani, wato da mu da su duk muna bisa mataki ɗaya,
Mm. Mhm. Mm. Mhm. Wato ba mu fi su ba a matakin imani.
ba mu fi su ba a matakin imani, da mu da su duk ɗaya ne.
Mhm. Duk ɗaya ne. Mm. Mm. Wato haka suke cewa su.
Sannan kuma su haka suke cewa.
Na'am. To ya abin yake mana?
Sannan kuma ai wa zahir ɗin da Imam Ali alaihi salam ya amfani ta, yake cewa sannan kuma da gaskata ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam,
Mhm, mhm, mm, mm. Mm, mm.
ba za mu kare ku da komi ba a zahiri, tunda ba za ku iya nakwasuwa ba, ku riga kun cije bisa ra'ayinku.
Mm. Mm, mm. Ƙwarai.
Ba za mu iya ƙara ku da komi ba wurin gaskata ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam da zuri'a shi.
Mm.
Wala yastazidunana, su ma din kuma ba za su iya ƙara mana komi ba.
Mm. Mhm.
Dama ya za a yi waɗancan mutane su iya ƙara amirul mu'minina da komi?
Mm, na'am.
Yace al'amru wahidun illa makhtalafna fihi min dami Uthmana wa nahnu minhu bara'un.
Mhm.
Amma inda muke da saɓani, al'amarin Usman da kuka jingina mana, kuka ce mu muka kashe Usman, in ji Imam Ali alayhi salam, ya ce to wannan mun samu saɓani, ba mu tare da ku akan wannan.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Shi Imam Ali kenan. Mm. Na'am. Mm. Mhm.
Saboda jinin Usman, mu ba mu muka kashe Usman ba, ba mu muka shekar da jinin Usman ba, don haka ba mu tare da waɗanda suka yi wannan aiki.
Na'am.
In ji Imam Ali. Huɗu ba tana da ɗan tsawo, mai so sai ya diba ya ga mai Imam ya ci gaba da cewa.
Na'am.
Idan muka tafi dangane da waɗannan munafikan, Imam Ali alaihi salam ya ci gaba da bayani a cikin Nahjul Balaga inda yake huɗuba akan waɗannan mutanen.
Na'am.
Me yake cewa a ƙarƙashin wannan magana ɗin wanda yake cewa wa min khutbatin lahu alaihi salam, huɗuba ta 92 a bugun da nike da shi na sharhin Muhammad Abda ko Abdu kamar yadda wasu ke cewa.
Da biyu,
Ya ce wa fiha yanbihu amirul mu'minin Ali alaihi salam, yunabbihu amirul mu'minin Ali alaihi salam kan falalash ala fadlihi wa amalihi wa yubayyinu fitnati Bani Umayya. Imam Ali alaihi salam a cikin wannan hutuba din da yake bayani, yake ba da labari akan falalashi da ilimin shi, kuma yana bayyana fitina ta Banu Umayya.
Na'am.
Imam Ali alaihi salam a cikin wannan tafiya din ya kasance ya yi ƙoƙarin ya nuna sadda al'ummar musulmi akan wani irin haɗari waɗannan mutanen suke tinkarar wannan addini ɗin da shi, sannan mutane su fahimci ina fa suka dosa.
Gaskiya ne.
In ko ba haka ba, to za su ci gaba da fuskanta haɗurra ɗaya bayan ɗaya kan tafiyan nan ta Ali alaihi salam da kuma haɗarin da za su shiga a cikin wannan addini. Wannan kuma yana da ban mamaki mutane su fahimci cewa yaya za a yi wannan al'umma ɗin da Imam Ali alaihi salam ya yi rayuwa da su a cikin irin wannan tafiya ɗin, amma su kasa fahimtar wannan bawan Allah ɗin. A lokaci guda sun riga sun san wane ne shi, sun san matsayin shi, sun kuma san ilimin shi, sun kuma san rawar da ya taka a wurin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Na'am.
Imam Ali alaihi salam a cikin shafi na 221 yana cewa, saboda huɗuba tana da tsawo, amma a nan yake cewa ala inna akhwafal fitani indi alaikum fitnatu Bani Umayya.
Na'am.
Ya ku mutane, ku sani cewa fitinan nan, fitina wadda nake tsoro maku, nake tsoron ta a kanku, ita ce fitinar Banu Umayya.
Wace wacce ya fi tsoro.
Wato akwai fitina kenan da za ta zo, yana mutane ishara cewa wannan fitinar da za ta zo fitina ce mafi haɗari, kuma ita ce fitinar Banu Umayya. Don haka kenan me ya kamata ka yi? Wato idan ta zo, idan fitinar waɗannan mutanen ta taso, mutum ya san fa ina zai jefa kanshi.
Tun da ƙwarai.
Wannan fitina ta Banu Umayya.
Na'am.
Imam Ali alaihi
Kamar yadda har yanzu ba tana nan.
Kamar yadda har yanzu tana nan, za mu karanta, za mu fahimci wannan magana cewa har zuwa yanzu wannan zamanin muke rayuwa, wannan magana ce wadda ake ɗabbaƙa ta. Waɗannan mutanen da suke bisa waccan turba ta Banu Umayya har zuwa gobe, har zuwa ranar alkiyama, suna ci gaba da ɗabbaƙa wannan abin nan ɗin.
Irin aikinsu.
Imam Ali alaihi salam yake cewa fa innaha fitnatun. Za mu iya kaiwa koko za mu tafi?
Na'am, to ina ga bari mu je mu dawo insha Allah, sai mu dawo sai ku dora din tunda tana da tsawo.
To shikenan.
To yan uwa masu kallon mu, insha Allah za mu dan je hutu kaɗan, za mu je mu dawo sai kuma mu dora daga inda muka tsaya. Saboda haka ku kasance da mu.
Ahlul baitin manzan Allah, san ku nake alayi. Ahlul baitin manzan Allah, san ku muke alayi. Ahlul baitin manzan Allah, san ku muke alayi. Allah masanin fai ɓoye, masanin mamata da na raye, komai shine ya kiyaye, wani mai daraja ko waye baya darajar alayi.